أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke gabatarwa, shiri wanda yake inganta rayuwa da lafiya. Kamar yadda muke magana har kullum, magunguna kama daga kan abin da ya shafi hawan jini, abin da ya shafi ƙanƙancewan gaba, saurin inzali, ƙaiƙayin matse-matsi, ƙuraje, ƙaiƙayin jiki, riƙewan gaɓoɓi, rashin bacci, yawan mantuwa da sauran abin da ya danganci haka, duka ana iya samun shi a wajenmu in Allah ya so ya yarda. Bayanai da muke yi, mukan yi ma mutane bayani dangane da halin da suke ciki ga wanda ya yi daidai da abin da muke magana a kansa, da kuma kare kai daga irin cikin yanayi da za su faɗa na rashin lafiya ko kuma abin da zai shafi ma'amalarsu ta yau da gobe. Bayanai sun gabata akan abin da ya shafi a alaƙa wadda take tsakanin mata da kuma miji, kama daga kan abin da ya shafi saurin inzali, ƙanƙancewar gaba da kuma ɗaukewar sha'awa. Za mu ba da magani wanda za a yi amfani da shi, amma ba zai yiwu ka yi amfani da shi ba yau kaɗai da gobe ko jibi ka ce kana so ka ga biyan buƙata, kuma ba zai yiwu ka yi amfani da wannan magani da za mu ba da ba a yanzun ka ci gaba da amfani da waɗansu abubuwa da za su hana shi aiki. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke taƙaita mutum, na farko akwai shan ruwa wanda yake na sanyi, da yawan cin abubuwa waɗanda suke masu maiƙo, da yawan mu'amala da abubuwa waɗanda suke na kwalba, kayan shaye-shaye na kwalba, kama daga kan abin da ya shafi juice ne, kama daga kan abin da ya shafi minerals ne, abubuwa wanda ya shafi irin su ice cream, da kuma amfani da abubuwa waɗanda suke na ci, wanda suke abinci ne wanda yake na bakin titi wanda ake iya preserving ɗin shi. Tun daga kan abin da ya shafi su meat pie, su burger, su pizza, su wacece da sauran waɗannan abubuwa duk da ake amfani da su, yawanci sukan taƙaita mutum ƙwarai da gaske. Hakanan rashin walwala ko kuma rashin jin daɗi ko kuma wata damuwa ko rashin bacci duka yana sabbaba irin waɗannan abubuwan. Idan aka ce yau ga magani, za ka kauda ainihin sababin abin da ya janyo maka lalurar ne, sannan ka yi amfani da maganin, maganin kuma ya maka aiki. Wannan abinci ne, magani ne, in Allah ya so ya yarda kuma za ku ji daɗin shi matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan ina sa rai za a samu kuma a gidan kowa. Menene wannan? Na farko citta. Abu na biyu lemun tsami. Abu na uku kanumfari. Abu na huɗu zuma. Sai abu na ƙarshe za'afaran. Za'afaran ɗin amma a yi ƙoƙari a samu wanda yake na waje don ya fi kyau. Yaya za a yi da su? Shayi za a yi. Za ka iya shan shayin nan da safe, za ka iya shan shayin nan da daddare. So lokaci zuwa lokaci za ka ringa amfani da wa'innan, ko ka sha sau ɗaya a rana, ko ka sha sau biyu a rana, ko kuma ya zamanto ka ɗauki tsawon lokaci idan ma kana fashi za ka sha yau ba za ka sha gobe ba, lura daga yanayin halin da mutum zai tsinci kanshi a kai. Yadda za a yi, za a samu citta ƙwara ɗaya mai yatsu, ɗanyen citta kenan, a yayyanka ta a jajjaga ta, sai a samu lemun tsami guda ɗaya babba, lemon kenan, sai a matse shi, a matse ruwansa. Sai abu na uku, za a samu kanumfari. Kanumfarin nan a samu ƙwara bakwai, a ɗan bubbuga su, sai a haɗa, sai a tafasa. Idan an sauke sai a zuba zuma. Idan babu zuma to sai a zuba siga, a haɗa da sigan a tafasa. Idan aka cire sai a samu zafaran, shi ba da shi za a tafasa ba, sai a sa. Zafaran ɗin 'yan ƙwaranni za a yi amfani da su saboda suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. To sai a zuba. In Allah ya so ya yarda, idan ka yi amfani da wannan za ka ba da labari.
Ko da yaushe mukan yi karance-karance da bincike-bincike don samun abin da za mu faɗa ma 'yan uwa su ma su amfana. Idan wannan shine shiganka cikin wannan shiri na farko, ka danna subscribe, za ka ringa samun shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe. A danna liking, a yi comment, a yi sharing, sauran al'umma su masu amfana. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.